Sabuwar farar mota a cikin mafarki me take nunawa ne? To gaskiya mafarkin farar mota yana daga cikin mafarkai da ake son su. Idan kayi, ka gode wa Allah, kayi sadaka ma saboda murna, domin bisharori ne ga su nan rututu suke tafe. To a wannan bidiyon bayanin da za mu yi kenan. Alhamdulillah, salatu wassalamu ala rasulillah wa alihi wa sahbihi wa man wala, wa ma tawfiqi illa billah. Bayan haka yan uwa, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. An sani manyan maluma na fassarar mafarki magabata sanda suka yi rayuwa suka wuce, ba a ƙirƙiri wani abu mota ba, ba su san shi ba. To kamar yadda na sha faɗa muku cewar akan ɗauki bayanai na shauran ababen hawa, kuma akan duba wato meanings, wato ko dalalat, semantics, wato abubuwan da mota ɗin take nunawa da kuma su shauran ababen hawa, to da kuma shi launin meye abunda yake nuni zuwa gare shi, shi farin launi. To sai a haɗa ita ma sai a fitar mata. Don haka su kuma masana fassarar mafarki na zamanin da muke ciki da wanda muka fito, wanda da mota a wannan lokaci, su suka duba suka yi bayanai akan fassarar mafarkin mota. Saboda komai muna ƙoƙarin mu ba da shi ta hanyar ilimi, abin da ilimi ya tabbatar. Na farko, ita farar mota, wato ganin ta kawai a mafarki, ka ganta kawai, an ce taka ce ko ba a ce taka ba ce, to wannan yana nuni a bisa taisirul umur, wato al'amuranka za su yi sauƙi, za su sauƙaƙa. Sannan nutsuwa da aminci za su lulluɓe rayuwarka. In baka cikin nutsuwa, kana hargitse, al'amura sun rikice, to ana maka bishara nutsuwa da aminci zai baibaye rayuwarka. Sannan ana ba da labari, ana baka labari a cikin mafarkin farar mota sabuwa da cewa ga wani arziki nan a kusa ya tumfaro rayuwarka. Arziki mai yawa a kusa-kusa ya tumfaro rayuwarka. Sannan ana baka labari idan wani maƙiyi ne ya addabe ka, to zaka kuɓuta daga sharrin wannan maƙiyin. Har ila yau ana ƙara gaya maka a mafarkin mota cewar rayuwarka zata shiga next level, zata shiga mataki na gaba. Rayuwarka zata shiga mataki na gaba. Sannan idan har ka shige ta kuma, ga ta farar mota ce, ka buɗe ka shige ta, to shi kuma ana gaya maka cewar zaka auri wata kyakkyawar mace, kuma zaka sami alkhairai masu yawa idan akayi auren nan. Zaka samu dukiya cikakkiya mai yawa idan akayi wannan aure. Saboda haka in ka shiga wannan, ba ganin ta kawai ba, a'a, ka shiga, sawa'an kai kake tuƙawa ko kuma shiga kai an tuƙa ba a tuƙa ba, ka dai shiga motar, ana maka bisharan auren kyakkyawar mace. Kuma bayan auren nan alkhairai masu yawa za su biyo baya, za kuma a samu dukiya mai mugun yawa. Kamar yadda farar mota takan yi nuni a bisa tafiya, yin tafiya, amma kuma tafiyan wadda za a samu alkhairai idan an yi, insha Allah. Sannan yakan yi nuni a bisa wato fuskantar wasu chances, alfuras, damammaki masu kyau a gurin aiki. Ma'ana zaka wasu damammaki, ba fursa ɗaya ba, a'a, damammaki ga su nan daga wannan sai wannan a gun da kake aiki ko a gun da kake sana'arka, damammaki za su yi ta zuwa. In wannan ta zo sai wannan ta zo, in wannan ta zo sai wannan ta zo, wanda damammaki ne masu kyau wanda za a samu alkhairi, za a samu ci gaba. Saboda haka ala ayyi halin, mafarkin farar mota mafarki ne wanda yake na bushara, mafarki ne na alkhairi. Wanda yayi shi ya gode wa Allah. Kuma.
Kuma yayi sadakoki. In addu'a kake, addu'a ka ta amsu. In wata buƙata ka sa gaba, buƙatan za ta biya. In aure ne, auren zai yiwu, akwai alkhairai a ciki. Idan aiki kake yi, saboda haka akwai ci gaba da samun promotion da shauransu. Allah Tabaraka wa ta'ala ya datar da mu. Ma'assalam.